Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da manyan ayyukan ci gaban ƙasa a ƙaramar hukumar Gwiwa. Tsohon ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya karɓi katin zaɓen shaidar zama ɗan jam'iyya a ƙaramar hukumarsa ta Babura. Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa NOA ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki kan shirye-shiryen gwamnati. Tare da sallama, barkanmu da saduwa ta cikin shirin Kumban Labarai. Yau Litinin 28 ga watan Sha'aban bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda kuma ta zo daidai da 16 ga watan Fabrairu 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Larai Musa. A wani sabon ƙuduri na ƙarfafa ci gaban ƙasa da ƙasa da kuma bunƙasa shugabanci mai haɗin kai, Gwamna Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da muhimman ayyuka na more rayuwa da kuma na addini a ƙaramar hukumar Gwiwa. Gwamnan ya sake jaddada aniyar gwamnatin shi na aiwatar da ayyukan ci gaba. Wakilinmu Sani Labaran Salisu yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Ayyukan da aka ƙaddamar sun haɗa da sabon ginin ofishin Hukumar Ilimi ta Ƙaramar Hukuma LEA, ƙofar shiga gari ta zamani da kuma babban masallacin Juma'a, wanda aka tsara su yadda za su inganta gudanar da aiki, ƙawata gari da kuma bunƙasa ci gaban addini a tsakanin al'umma. Gwamna Umar Namadi ya samu rakiyar Sarkin Kazaure, Najib Adamu, tare da sauran manyan jami'an gwamnati da shugabannin al'umma. Yayin da yake jawabi a wurin bikin, gwamna ya yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Gwiwa bisa nuna nagartaccen jagoranci abin koyi, inda ya bayyana ayyukan a matsayin hujja ta kyakkyawan shugabanci mai ma'ana a matakin ƙasa. Bayan kammala sallar ƙaddamarwa a babban masallacin Juma'a, Gwamna Namadi ya yi kira ga al'ummar Gwiwa da ɗaukakin jihar Jigawa da su ci gaba da baiwa shugabanninsu goyon baya tare da yi musu addu'a. Ya jaddada cewa ci gaba na gaskiya ba zai samu ba sai da haɗin kai, fahimtar juna da kuma ɗaukar alhakin gina al'umma tare. Haka kuma, gwamnan ya buƙaci al'umma su riƙa amfani da masallacin ba wai kawai don sallolin farilla guda biyar ba, amma a matsayin cibiyar koyar da tarbiyya, sasanta rikice-rikice cikin lumana da kuma shirye-shiryen ci gaban al'umma.
Akwai ayyuka da shugaban karamar hukumar Gwiwa ya yi a ADK, ofis, babban ofis na ma'aikatar ilimi a matakin farko wanda ya gina shi kuma muka buɗe shi. Ofis ne wanda ka gan shi aiki ko kan Abuja za ka ga wannan ofis ɗin haka ya yi daidai. Haka zalika mun zo ƙofar gari da ya gina, ko ita ma wannan ƙofar garin ko a garin Abuja a gina ta ta cika ta zama ƙofar gari mai kyau. Saboda haka na ji daɗin yau bayan mun buɗe masallaci mun yi sallah, kuma na yi amfani da damar na ƙaddamar da ayyuka da aka yi domin a ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Gwiwa.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ƙaddamar da wannan ayyuka na nuna ƙudurin gwamnatin jihar Jigawa na tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma bunƙasa kowane ɓangare na dukkan ƙananan hukumomin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Dubban magoya bayan jam'iyyar APC ne suka raka tsohon ministan tsaro na ƙasa ranar Asabar, Muhammad Badaru Abubakar, zuwa ƙaramar hukumar shi ta Babura, inda ya yanki katin shaidar zama ɗan jam'iyya. Shugaban APC na ƙaramar hukumar Babura shi ya miƙa mishi katin zaɓen a rumfar zaɓe da ke cikin garin na Babura. Wakilinmu Auwal Muhammad Kazaure yana wajen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jim kaɗan bayan karɓar katin, Muhammad Badaru Abubakar ya nuna godiya ga ɗimbin magoya baya da suka fito domin nuna goyon baya, inda ya bayyana fitowarsu a matsayin alamar ci gaba da biyayya ga jam'iyyar ta APC. Ya ce yawan mutanen da suka fito ya nuna jajircewar jama'a ga jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Na ji daɗi musamman ganin yadda mutane suka taruruwa. Wannan shine shaida cewa jama'ar jihar Jigawa suna yin APC, kuma jama'ar karamar hukumar Babura suna yin APC, kuma jama'ar karamar ward ɗin Babura suna yin APC. Alhamdulillah.
Wasu magoya bayan jam'iyyar sun yaba wa tsohon gwamnan jihar Jigawa bisa abin da suka bayyana a matsayin ƙwazonsa wajen bunƙasa jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Mun zo ne domin mu raka mai gidanmu, leader, shugabanmu a wannan rana domin karɓar katinsa wanda ya rijista, kuma bayan rijistar da ya yi yanzu kuma ya zo ya karɓa. Kuma gashi alhamdulillah mutanen da suke wannan guri suna cikin farin ciki kuma suna murna da ganinsa, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Mun yi registration ɗinmu, don haka shi ma da ya zo muka rako shi, muka ce ya kamata shi ma mu rako shi. Shi ma ya yi online, so yau ya karɓa ne kawai manually.
Lokacin da aka yi wannan exercise, Allah subhanahu wataala ya sa baya Najeriya, muka ga cewa tun da ya dawo ya ce zai zo ya karɓa, mu nuna masa halacci, mu nuna masa amana, mu zo mu yi masa karamci, barka shi har gida zai karɓi wannan kati. Shine abin da muka yi da duk yan uwana da suke wannan wurin, insha Allah.
Haka kuma sun yi kira da mazauna yankin da su yi koyi da tsohon ministan ta hanyar sabunta rijistar zaɓensu tare da sabunta katin zama memba na jam'iyyar APC domin ƙarfafa jam'iyyar gabanin harkokin siyasa na nan gaba. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
A nan kuma hukumar wayar da kan al'umma ta NOA ta shirya taron wayar da kai ga masu ruwa da tsaki na yini guda kan shirye-shiryen gwamnati da ayyukanta, ƙarƙashin taken fahimtar amfanin mahimman tsare-tsare, tattalin arziki da kuma farfaɗowar shi. An tsara taron ne don baiwa masu ruwa da tsaki damar su yi tambayoyi a ba su amsa. Wakiliyarmu Kamila Muhammad Lawal ta haɗa mana rahoto kamar haka.
Hukumar wayar da kai ta ƙasa ta Najeriya, wato NOA, hukuma ce ta gwamnatin tarayya da ke da alhakin isar da manufofin gwamnati ga jama'a, inganta kishin ƙasa da kuma ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasa. An kafa ta ne bisa doka ta 100 ta shekara ta 1993. Hukumar na aiki wajen sauya halayyan jama'a domin ci gaba, kula da bayanan jama'a da kuma hulɗa da 'yan ƙasa. Galibi tana amfani da harsunan gida da shirye-shirye irin su kundin ɗabi'un ƙasa.
Mun kirawo 'yan ƙungiyoyin al'umma, mun kirawo shugabannin ɗalibai. Akasari tunzirin nan yana fitowa ne daga wajen ɗalibai. Amma alhamdulillahi, tun daga shugabanninsu sun zama wakilai a nan. Muna fatan kuma idan mun bar nan, su kuma za su tara 'yan uwansu ɗalibai su ilmantar da su cewa abu abin a hankali. Akasarin intervention ɗin nan link ake shiga. Kuma alhamdulillahi matasanmu da yaranmu suna da ilimin da za su shiga link ɗin.
Masu ruwa da tsaki sun yi bayyana manufofinsu tare da yabawa NOA bisa samar da wannan damar ta wayar da kai da kuma faɗakar da jama'a kan manufofin. Sannan suka buƙaci hukumar ta ƙara ƙaimi wajen wayar da kan al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Kamila Muhammad Lawal, Kumban Labarai.
Shahararren bikin kamun kifin nan da ake gudanarwa a garin Argungu ya sake haɗa dubban mahalarta da masu kallo a wani sabon gudanarwar da aka yi a wannan karan. Bikin wanda yakan haɗa al'adun gargajiya da kuma haɗin kai ga al'umma. Bikin mai tsohon tarihi da ake yi a garin na Argungu a bakin kogin Fadar Mata da ke garin na Argungu.
Wakilinmu Ibrahim Sani ya haɗa rahoto kamar haka, ga kuma yadda ta kasance.
Tun daga shekarar 1934, bikin kamun kifi da baje kolin al'adu na Argungu, wanda aka sanya a jerin abubuwan al'adu na duniya na UNESCO a shekarar 2016, an gudanar da na shekara ta 2026 a ranar Juma'a 13 ga watan Fabrairu da Asabar 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Bikin na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan bukukuwan al'adu mafi ƙayatarwa a Najeriya. A bana bikin ya ƙunshi shahararriyar gasar kamun kifi, inda dubban masunta ɗauke da ragar gargajiya suka fada cikin kogi domin neman mafi girman kifi. Yanayin wurin ya cika da armashi, inda kaɗe-kaɗe da bushe-bushen su suka ƙara ƙayatar da bikin, inda dubban al'umma ke cike da sowa da ƙarfafawa masuntan gwiwa. Baya ga babbar gasar kamun kifi, bikin ya kuma ƙunshi tseren kwale-kwale, gasar iyo da kuma gasar nutso a ruwa. A wani muhimmin ɓangare na sauke nauyi da alhakin zamantakewar kamfanoni, Indomie, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin taliya a Najeriya, ta taka rawar gani wajen tallafawa bikin na bana.
Shirye-shirye da yawa, saboda ka gani a nan wajen duk wanda ya zo, kusan kowa mun samu Indomie mun ba su ci, sannan kuma ka san akwai zafi a garin Kebbi, mun taho da abin fifita mun ba su fifita, mun taho da huluna mun ba su kare rana, da dai wasu ƙananan ƙananan abubuwa da duk muka raba wa mutane, wanda duk ka zagaya cikin festival ɗin za ka gansu a hannun mutane da kuma sauran abubuwa.
Sun ba da gudunmuwa mai muhimmanci, gudunmuwa, sun ba da kyaututtuka na alfarma, kuma sun karrama mutane sosai da baki wayanda su fito da nesa. Gaskiya sun ba da gudunmuwa sosai ga
Kamfanin ya samar da taliya ga mahalarta a tsawon kwanakin bikin, lamarin da ya taimaka wajen tabbatar da cewa masunta da 'yan wasa da sauran al'umma sun samu abinci da kuzari. Indomie ta samu karɓuwa matuƙa daga ƙungiyoyin masunta, musamman waɗanda suka yi tafiya mai nisa da kuma al'ummomi daban-daban domin halartar gasar. Taliyar ta ba su damar samun abinci mai sauri da sauƙin samu yayin shiri da kuma shiga don gudanar da gasa da bukukuwan al'adu. Masu shirya bikin sun yaba wa wannan haɗin gwiwa, inda suka bayyana cewa tallafin kamfanoni irin su Indomie na taimakawa ɗorewar bikin tare da baiwa masu shiryawa damar mayar da hankali don bikin ya yi armashi. Bikin kamun kifin na Argungu na da tasiri fiye da nishaɗi kawai, yana bunƙasa yawon buɗe ido a jihar Kebbi, yana samar da damar bunƙasa tattalin arziki ga 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu, yana kuma taimakawa wajen tabbatar da wanzar da ilimin al'adu ga matasa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani, labaran NTA.
Kar a manta, za a iya kallon labaran NTA Dutse a shafin sadarwa na Facebook da Instagram. Kuma kar a manta a yi rijista da tashar NTA Dutse ta YouTube saboda kallon muhimman labarai. A daidai nan muka kawo ƙarshen labaran namu. A kasance tare da Hauwa Hallir Haruna don jin labaran cikin harshen Turanci. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
Wata mai tsarki na Ramadana ya sake dawowa. Wata na biyayya ga Allah, wata na rabo da kyautatawa jama'a tare da kulawa da mabukata, kuma mafi muhimmancin wata ne na yin alkhairai ga kowa. Ku raba daɗin ɗanɗanon madaran Peak da 'yan uwa da abokanai na kusa da nesa. Ramadan Kareem. Peak. Reach for your peak.
Development projects in Gwiwa local government. Former Minister of Defense Muhammad Badaru Abubakar receives APC membership card in Babura.
And National Orientation Agency holds stakeholders meeting on government programs and policies. Good evening and welcome to NTA Dutse News at 7. I am Hawa Halara Haruna. You can watch NTA Dutse News live on Facebook and Instagram. And don't forget to subscribe to NTA Dutse on YouTube for the latest update and exclusive stories. Once again, good evening. In a renewed drive to deepen grassroots development and strengthen inclusive governance, Governor Umar Namadi has inaugurated key infrastructural and religious projects in Gwiwa local government area of Jigawa State, reaffirming his administration's bottom-up approach to development. Muhammad Musa Askira reports.
The project commissions include a newly constructed local education authority office complex, a modern city gate and a central Friday mosque, all strategically designed to enhance administrative efficiency, beautify the town and promote spiritual growth among residents. Governor Umar Namadi was accompanied by the Emir of Kazaure, Najib Hussaini Adamu, alongside other top government officials and community leaders. Speaking during the ceremony, the governor commended the Gwiwa local government chairman for demonstrating inspiring leadership qualities worthy of emulation, describing the project as a clear evidence of purposeful governance at the grassroots. Addressing residents shortly after the commissioning prayers at the Central Friday Mosque, Governor Namadi called on the people of Gwiwa and the entire Jigawa State to continue supporting and praying for their leaders. He emphasized that meaningful development can only be achieved through unity, cooperation and collective responsibility. The governor further urged the community to utilize the mosque not only for the 5 daily obligatory prayers, but also as a center for moral guidance, peaceful conflict resolution and community development initiative.
And the construction of drainage to avoid flooding. These are all projects that are done for the benefit of the people of Gwiwa local government. So I'm really happy today that today has been a very good day for me. At least I have commissioned projects that will improve the life and livelihood of our people.
Stakeholders said the inauguration of the projects underscores the Jigawa State government's commitments to inclusive growth and sustainable development across all local government areas in the state. In Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
Thousands of supporters of the All Progressives Congress (APC) on Saturday accompanied former Minister of Defense Muhammad Badaru Abubakar to Babura local government area, where he renewed his membership of the party. The APC chairman in Babura local government formally presented the party membership card to the former minister at his polling unit in Babura. Awal Muhammad Kazaure reports.
Hundreds of APC supporters thronged Babura as Muhammad Badaru Abubakar officially renewed his membership of the ruling party. The former Minister of Defense received his membership card at his polling unit, reaffirming his loyalty and continued support for All Progressives Congress. Speaking shortly after the presentation, Badaru expressed appreciation to party faithful for their solidarity, describing the turnout as a strong indication of unity and confidence in the party's leadership. He noted that the sustained support for the APC reflects public trust in the administration of President Bola Ahmed Tinubu and the party's commitment to national development.
Very happy. I thank God for the crowd and the people I saw, and I believe the APC is still very strong in my state and in my local government and in my ward, and we will continue to be stronger and stronger and stronger.
Some party supporters commended the former Jigawa State governor for what they describe as his consistent dedication to grassroots development and party cohesion.
Thanks to Almighty Allah for this gathering and for those people that have joined their support today.
3.5 hours before we reach here from Jigawa border, when we came from Kano. You know we came from Kano now. So you can see, you can tell, this is something open. This is something that everyone can see.
When the exercise was conducted, he was away out of the country for another engagement, and as he came back, we felt this is a duty upon all benefited and legitimate son of APC in Jigawa State to be here to celebrate with the man who leads APC in Jigawa State to success.
They urge eligible residents to update their voter registration and renew their party membership, emphasizing the need for collective participation in strengthening the APC ahead of future political engagements. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
The National Orientation Agency, NOA, has organized a one-day advocacy meeting with stakeholders on government programs and policies with the theme, Understanding the Benefit of Key Economic Recovery Reform. The meeting is meant for stakeholders to make known NOA policies for public information and awareness. Kamila Muhammad Lawan reports.
The National Orientation Agency, NOA, is a federal body responsible for communicating government policies, promoting patriotism and fostering national unity, established by Decree 100 of 1993. It works to change attitudes for development, manage public information and engage citizens, often utilizing local languages and initiatives like the National Value Charter. Speaking at the occasion, the agency's head of programs, Muhammad Dodo, explained that the NOA speaks in a language understood by all, and it is a channel through which the government policies are made known to the public.
We call on various critical stakeholders to have a review of the mandate of each and every MDA towards propagating government programs, policies and activities, especially now that the general public goes about spreading misinformation and disinformation, fake news and rumors, especially on government reforms, particularly the tax reform activities.
Stakeholders took turns to explain their policies as well as commending NOA for organizing an avenue for bringing awareness and enlightening the public of these policies. They also urged the agency to put more efforts in bringing awareness to the public.
You are liable to pay tax. I want to show you the advantage of this reform. Before it's 25 million, you pay your tax. Before reform, you are paying 25%, 25 million. Any company is under 25 million, you pay your tax at 20%. But now, it's only 100 million and above that you are liable to pay tax.
When there is misinformation, more especially the youth or student, they mostly be or used to come out on street. It will give negative impact of in policing the area or nation. For example, I think we almost a month we receive a marching order from Force Headquarters Abuja directing all policemen to be on camouflage uniform.
Reporting from Dutse, Kamila Muhammad Lawal, NTA Dutse News.
Now on Argungu Fishing Festival. The historic Argungu Fishing Festival has once again brought together thousands of participants and spectators in a vibrant celebration of tradition, culture, and community spirit. The centuries-old festival, held along the bank of the Matan Fada River, showcased the rich heritage of the Kebbi people while highlighting the importance of corporate partnership in sustaining cultural events. Ibrahim Sani has more on the celebration.
Dating back to 1934, the Argungu Fishing and Cultural Festival, which was inscribed on UNESCO's list of World Cultural Heritage Events in 2016, began its 2026 edition with water sporting activities held on Friday, February 13 and Saturday, February 14, 2026. The event remains one of Nigeria's spectacular cultural gatherings. This year's event featured the iconic fishing competition, where thousands of fishermen armed with traditional nets plunged into the river in pursuit of the largest catch. The atmosphere was electric as drums echoed across the water and crowds cheered on the competitors. Beyond the main fishing event, the festival included canoe racing, swimming competitions, in addition to diving contests. Cultural displays featuring traditional music, dance performances, and local crafts provided visitors with an immersive experience of Kebbi State's rich traditions. In a significant show of corporate social responsibility, Indomie, one of Nigeria's leading noodle brands, played a cultural role in supporting this year's festival. The company provided substantial quantities of instant noodles to participants throughout the multi-day event, ensuring that fishermen and competitors remain nourished and energized.
Indomie's contribution was particularly appreciated by the fishing teams, many of whom traveled from distant communities to participate. The instant noodles provided quick, convenient meals for participants who spent long hours preparing for and engaging in the various competitions.
With the alignment of Indomie and this Argungu Fishing Festival, it is going to show you that this fishing festival is now becoming a big thing because companies like Indomie are coming to align with them. It's actually a great thing for both the company and for the fishing festival.
Indomie Company, they give us food, they give us gifts, they give us plenty of something, they take care about people, they take care about guests that come to this festival of fishery.
Festival organizers praised the partnership, noting that corporate support from companies like Indomie helps ensure the event's sustainability and allows organizers to focus on delivering an exceptional experience for all attendees. The Argungu Fishing Festival serves multiple purposes beyond entertainment. It promotes tourism in Kebbi State, provides economic opportunities for local vendors and artisans, and importantly ensures the transmission of cultural knowledge to younger generations. This year's festival drew participants from across Nigeria and international observers interested in experiencing this unique cultural phenomenon. As the festival concluded, organizers expressed gratitude to all sponsors and supporters with special recognition for Indomie's contribution to participant welfare. Plans are underway for the next year's event with hopes of expanding corporate partnerships to further enhance the festival experience. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
With Argungu Fishing Festival completes today's bulletin. Thank you for watching. Good night.
NTA Television College Rayfield Jos, a media hub with a pedigree of training professionals and non-professionals in the field of broadcasting and beyond, invites aspiring broadcasters, media enthusiasts, and creative minds to register for our short courses for the first quarter of 2026. From the 2nd of February to the 13th of February 2026, the training will commence as follows: English grammar and pronunciation, 2 weeks. Basic presentation techniques, 2 weeks. Protocol and etiquette in an organization, 2 weeks. Basic drama techniques, 2 weeks. These courses are designed to equip participants with practical, market-ready skills, making them competitive in Nigeria's thriving media landscape. For registration details, course schedules, and more information, visit our website at www.ntatvcedu.ng or call these following numbers: 08033834343 or 08069809897. NTA Television College Rayfield Jos, your gate to media excellence. Announcer Management.
From breaking news to heartwarming stories, NTA remains Nigeria's trusted voice. To our partners, government agencies, corporate bodies, political parties, and religious institutions, thank you. And to our millions of viewers, you are the reason we serve. Through every moment, big and small, we tell Nigeria's story with pride, balance, and integrity. As the new year begins, expect more, better programs, innovative storytelling, clearer signals, and fantastic broadcast deliveries that meet global standards. Together, we move forward with stories that matter. Nigerian Television Authority, Africa's largest network. You can't beat the reach.